تعلمون.
Wa Ibrahim, sannan mun aiki Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Ibrahim ya yi zamaninsa a bayan zamanin Annabi Nuhu alaihi salam. Saboda haka Annabi Ibrahim shine ya fi kusa da Annabi Nuhu alaihi salam. Ya ce wa Ibrahim iz qala liqaumihi, lokacin da Annabi Ibrahim ya gaya wa mutanansa, ya abudullah, ku bauta ma Allah, wattaquhu, ku kiyaye Allah, zalikum khairul lakum, wannan shine mafi alkhairi gare ku, in kuntum ta'lamuna, in kun kasance masana, in dai kun sani menene yake kawo alkhairi. To babu abin da ke kawo mutane alkhairi in banda bin Allah. Babu abin da ke kawo alkhairi face bin Allah. Ya kamata musulmi ya san da wannan. Shine abin da Annabi Ibrahim yake gaya musu. Sai ya ce musu, inna ma ta'buduna min dunillah.
إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا. إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون.
Allah maɗaukaki ya ce mana Annabi Ibrahim alaihi salam ya gaya musu, in dai kun san alkhairi, to alkhairi yana tare da tsoron Allah da biyayya gare shi. Alheri baya tare da sabon Allah. Idan mutane suna so su samu alkhairi, su bi Allah. Wallahi da zaran an bar Allah to an shiga bala'i, babu hutu sai dai bala'i. Saboda ka in ka dubi manyan ƙasashen duniya na kafirai, ka dubi manyan ƙasashen duniya wanda kafirai ne, in ka tafi za ka tabbatar da maganar Allah gaskiya ne. Sai ka je ka ga babu daɗi zama a ƙasan, babu daɗi, saboda fitina kullum, ta dare daban da ta rana. To ai ko a satin nan kaji wani haka kurum ya fito da bindiga ya dinga harbin mutane a wani lungu. To kaga sun ci gaba, amma da ke ba tsoron Allah ba zaman lafiya, babu zaman lafiya. Domin abin da ke sa mutane su ji daɗi shine tsoron Allah. Ni ina tsoron zan haɗu da Allah, kai ma kana tsoron za ka haɗu da Allah, to dukkan mu sai mu zauna lafiya. Amma kai kana tsoron haɗuwa da Allah, wani bai yadda ma da Allah ba, to kaga ba zaman lafiya. To shine Annabi Ibrahim ya nuna musu cewa kuma hatta gumaka da kuke bauta, inna ma ta'buduna min dunillahi awsanan, gumaka da kuke bauta kun bar Allah, wa takhluquna ifkan, kuna kirkiro ƙarya. Domin duk mutumin da ya sassaka gunki ya bauta mishi yayi ma Allah ƙarya. Innal ladzina ta'buduna min dunillah, waɗanda kuke bauta kun bar Allah, la yamlikuna lakum rizqan, ba su mallaka muku arziki ba. Annabi Ibrahim ya ce fabtagu inda Allahi rizqa, ku nemi arziki a wajen Allah kawai. Wa'buduhu, ku bauta ma Allah, washkuru lahu, ku yi ma Allah godiya, ilaihi turja'una, gare shi ake mayar da ku. Sai ya ce wa in tukazzibu.
وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Wa in tukazzibu, idan kun ƙaryata, faqad kazzaba umamun min qablikum, to ba da kanku aka fara ba, akwai al'ummomi waɗanda suka ƙaryata manzanni kafin zuwanku, misalin Adawa, Samudawa, mutanen Annabi Nuhu. Fa uhliku, kuma me ya faru? Allah ya halaka su. Wa ma ala rasuli illa al-balagul mubin, babu wani aikin da ke kan manzo face isarwa, isarwa kuma isarwan ba a ɓoye ba, a bayyane. Aikin annabi shine ya isar da saƙo, idan zai isar da saƙon ba ɓoye ba, ya bayyana. Annabi Ibrahim ya bayyana. Awalam yarau kaifa yubdi'u Allah.
أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده إن ذلك على الله يسير.
Awalam yarau, ba sa gani, kaifa yubdi'u Allahu al-khalqa, ta yanda Allah ya faro halitta, summa yu'iduhu, sannan kuma Allah zai sake maimaita shi a ranar lahira. A nan duniya ai kaga yadda Allah yake fara halitta, halittu daban-daban, halittu na tsuntsaye, halittu na mutane, halittu.
Na ƙwari, ka duba za ka ga kowanne da irin tsarin da Allah ya mishi. Wannan tsari na farko na duniya kenan. Summa yu'iduhu, Allah zai sake mai da shi a lahira. Inna zalika ala Allah yasir, wannan abu ne mai sauƙi ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Qul siru fil ardi.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء قدير.
Qul, Allah madaukake ce ka gaya musu, siru fil ardi, ku yi tafiya a cikin ƙasa, fanzuru kaifa ba da al khalqa, sai ku riƙa duba yadda Allah ya faro halitta. Thumma Allah yunshi'u an-nash'ata al-akhirah, sannan kuma Allah zai kirkira wata kirkira ta daban, shine an-nash'atul akhirah, wata kirkira, nash'atun saniya ba'da al-maut. Kirkira ta farko ka ganta, kirkiran halitta na dan adam. In ka dubi tsarin da Allah ya halicce ka, kuma wannan tsari ne Allah ya halicci duka mutane, dukkanmu tsari guda ne. Annash'atul ula, zaka ga yanda muke cin abinci, yanda Allah yake sarrafa abincin, yanda yake fitar da shi, yanda muke rayuwa, yanda muke mutuwa, duk tsari ɗaya ne. To wannan annash'atul ula kenan. Sannan akwai annash'atul akhirah. Za mu tashi a lahira, kar ka ɗauka da irin wannan tsarin ne, a'a, wata ƙirƙira ce daban, amma da na ganka na san kai ne. Sai dai yadda ƙirƙira ta take a duniya ba haka take a lahira ba, ba haka ba ne, Allah ya canza. Ai shi yasa zaka ga mutane sun tsayi wa shekara 50,000 da yunwa ba su mutu ba. Ba ƙirƙira ce ta duniya ba ai. In ta duniya ne da wuya mutum ya kai wata guda bai ci abinci ba kuma ya zauna lafiya. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah ya ce shi Allah mai iko ne bisa dukkan komai. Dama Allah ya tsara duniya ne saboda jaraba mu, za mu gaskanta shi ko a'a. Gashi dai halittarka, ka dubi kanka yanda Allah ya tsara ka, yanda ya tsara halittarka, babu mai iya wannan halittan, babu, kai ka sani. To amma Allah ya barka da tunani, shin ka yadda zai iya tada kai a gobe kiyama? So shedan sai ya sa ma tunani, kai ba zai yi ba. Akwai wanda ya halicce ka a duniya in ba Allah ba, ya maka kirkiran nan har kake jin daɗin rayuwarka? To babu abin da ya gagara Allah. Yu'azzibu man yasha.
يعذب من يشاء ويرحم من يشاء وإليه تقلبون.
Yu'azzibu man yasha, Allah yana azabtar da wanda yayi nufi, wa yarhamu man yasha, Allah yana jin kai ga wanda yayi nufi. Allah ka sa muna cikin waɗanda zaka ji kansu. Wa ilaihi tuqlabun, gare shi ake ta mayar da ku. Idan aka ce tuqlabun, turadduna, kullum mutuwa ake wallahi, sai dai in bai shigo gidanka ba, amma ya shiga da wani. Kullum mutuwa ake, ana ɗiban gawa ana kaiwa makabarta. Kai ka ɗauka sun tafi kenan, ina, rayukan Allah yana tara su. Allah yana tara su, shine cewa ilaihi tuqlabuna, gare shi ake ta mayar da ku. Allah ka sa haɗuwar mu da kai tai kyau. Sai ya ce wa ma antum bi mu'jizina.
وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Wa ma antum bi mu'jizina fil ardi, kuma sai Allah ya ce kuma ku ba za ku gagara ba a doron ƙasa. Sai ya ce wala fi samai, kai ko a sararin samaniya. Wato abin da Allah yake nufi, yanda ya tsara maka ɗin nan, sai ka mutu sai ka dawo gurin shi, wallahi baka iya canza shi. Ko akwai wanda zai iya? Shine Allah ya ce ba kwa gagararsa a doron ƙasa. Yanzu ka duba duk iya inda ilimin kimiyya ya kai, har yanzu ba mu gano baturar da ya ce kai an samu lakanin da zai hana mutuwa ba. Ko akwai shi? Kana nan akwai wata mata, wato ta je asibiti ne, likita ne ya kira ta ya ce maza maza ki zo saboda jikin naki ya yi tsanani. Ta zo ƙofar asibitin, tana akwai kujera da ake ajiyewa ana jiran likita. Shiru, yanzu ne an jima ne sai wani fito, ke me kike jira ne? Shi na jiran likita. Ya ce ai ya mutu gashi na akan kujera. A likita fa ya kira ni, ga ni ina ƙofar Sai ce to gagawan nan muna ta ƙoƙarin kimtsawa ne. Ta ce to likita na zo gani ya mutu, wajen waza ni? Sai wajen Allah. Ai da ana hana mutuwa da likitoci sun daina mutuwa. Allah ya ce wa ma antum bi mu'jizina fil ardi wala fis sama'i. A nan ƙasa ba za ku gagari Allah ba. Kuma sai Allah ya ce wala fis sama'i, wannan mu'jiza ce. Don in ka dubi littafan tafsiri sai suna cewa a'a, ai dan adam a ƙasa yake, amma a yanzu ai mun sani dan adam yana shiga sama. To a lokacin da Allah ya saukar da aya ya ce ba ku gagaran Allah a ƙasa, ba za ku gagari Allah a sama ba. Saboda haka idan ma kana ganin ilimin kimiyya ya kai za ka bar duniya ka je kan wata ka zauna, mutuwar tana nan sai ta bi ka. Wa malakum min dunillahi min waliyin, ba ku da wani majibinci in ba Allah ba, wala nasirin, babu wani mai taimakon ku in ba Allah ba. Allah ka zan mai taimakon mu. Na.
والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي وأولئك لهم عذاب أليم.
Walladina kafaru bi ayati Allah, kuma waɗanda suke kafirce ma ayoyin Allah, wa liqa'ihi, da haɗuwarsu da Allah. So kaga dama maganar da Annabi Ibrahim yake mana kenan, ka yadda za ka haɗu da Allah ko baka yadda ba? Wallahi akwai kafirai da yawa waɗanda suke ganin kawai rayuwar iyakar ta duniya, babu wata mutuwa, ba wani Allah, haka suke cewa. Sai Allah ya ce to bambancin kafiri da mumini kenan. Wanda ya yarda ya kafirce ma ayoyin Allah, ya ce ba zai haɗu da Allah ba, sai Allah ya ce ula'ika ya iso min rahmati, waɗannan dama sun ɗebe tsammanin rahamata. Saboda ka waɗannan ba a magana su a ranar tashin kiyama, babu rahamar Allah a tare da su. Wa ula'ika lahum azabun alim, waɗannan suna da wata azaba mai raɗaɗi. Wannan yana cikin mafi girman jarabawan da Allah ya wa mutane, ka yarda akwai Allah, ka yarda shi yayi halitta, ka yarda kuma za a haɗu da Allah nan a ranar tashin kiyama, wanda shi ake nufi da liqa'ul akhirah. Ya zo a suratu Yunusa aya ta 45, qad khasira alladhina kazzabu bi liqa'illah wa ma kanu muhtadin. Waɗanda suka ƙaryata haɗuwarsu da Allah, Allah ya ce sun taɓe. Duk mutumin da ya yarda ya mutu yana shakkar zai haɗu da Allah, wanda mutumin ya taɓe. Allah ya ce wa ma kanu muhtadin, kuma ba su kasance shiryayyu ba. To waɗannan duk wa'azin na Annabi Ibrahim alaihi salam ne. Bayan Annabi Ibrahim ya yi wa'azi ga mutanensa, shin wa'azin ya yi amfani? Sai ya ce fa ma kana jawaba qaumihi.
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار إن في ذلك لآية لقوم يؤمنون.
Fama kana jawaba qaumihi, babu jawabin da jama'arsa suka bayar shi Annabi Ibrahim alaihi salam, illa an qalu, muhawara ma suke yi, uktuluhu aw harriquhu, ku kashe shi ko ku babbaka shi. Kaga muhawara ake, ana tattaunawa, domin wannan aya ta nuna suna tattauna yadda za su hallaka Annabi Ibrahim. So ba maganar cewa su karɓi wa'azinsa ba ne, maganar ya ma za su hallaka Annabi Ibrahim ce. Saboda haka sai suna tattaunawa, uktuluhu aw harriquhu, ku kashe shi ko ku babbaka shi. Fa anjahu Allahu minan nar, sai Allah ya tseratar da shi daga wuta. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun. Lalle cikin wannan akwai ababen lura ga mutane waɗanda suke imani. A nan Allah ya gaya mana suna muhawara, uktuluhu aw harriquhu, amma an samu at-tarjihu, an samu at-tarjihu a suratul anbiya'i aya ta 68. A can Allah ya tabbatar da hukunci na ƙarshe. A nan Allah yana faɗa mana muhawarar da suke game da Annabi Ibrahim, me ya kamata su mishi, shin su kashe Annabi Ibrahim ne ko su ƙona shi? Amma a suratul anbiya'i sai Allah ya ce qalu harriquhu wansuru alihatakum. Ashe kaga kenan sun zaɓi guda.
Wanne suka zaɓa? Sun zaɓi su babbaka Annabi Ibrahim. Idan sun ƙona Annabi Ibrahim, wansuru alihatakum, sun taimaka wa gumakansu kenan, in kuntum fa'ilina. Shine a can ɗin sai Allah Maɗaukaki ya ce, ƙulna ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Mu kuma sai muka ce, ya ke wuta, ki kasance sanyi kuma aminci ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Wa aradu bihi kaidan, sun yi nufin kaidi, makirci ga Annabi Ibrahim. Faja'alnahumul aksarin, sai muka sa su ne mafi hasara. Shi Annabi Ibrahim alaihi salam yana daga cikin annabawa na farko. Shi yasa bayan Annabi Nuhu alaihi salam sai Allah ya kawo labarin Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Ibrahim mun yi bayanin nan a tafsirai a baya, ya zo cikin kamar misali Albidayatu wa Nihaya na Ibnu Kasir, bayanin tarihi da kuma ƙasar Annabi Ibrahim, yana mujallar na farko shafin 330. Ita ce ake kira Ardul Kaldaniyin, Ardul Kaldaniyin, ƙasar Kaldaniyun. Ana kiransa ƙasar Babylon. Ƙasar Babylon ita ce asalin ƙasar Annabi Ibrahim alaihi salam. Wa hadha huwa sahihul mashhur. Ibnu Kasir ya ce wannan shine abin da ya inganta. Ina ne wannan ƙasar take? Tana Iraq. Makanul Madina bil qurbi minan Nasiriyya fi junubil Iraq. Akwai wani birni da ake kiransa An-Nasiriyya a ƙasar Iraq, ta kudu da wannan birnin kufayin na nan har yanzu, kufayinsu yana nan. Shi yasa Allah yake cewa ku tafi ƙasa, ku shiga ƙasa, za ku gani tarihin tsohon birnin Annabi Ibrahim yana nan, yana can kudu maso, yana can kudancin yankin kudancin Iraki. Shine Ibnu Kasir ya ce wa zahir anna mau'izatahu hadhihi fi ahli Harran. Dama Annabi Ibrahim tsakankanin ƙasar Iraki da Turkiya a nan ne inda ya karantar da kuma ya ta wa'azinsa, wanda ya yi zamaninsa da daɗɗin shekaru da yawa. Hatta malaman tarihi waɗanda suke ƙoƙarin kimanta yawan shekaru, duk da cewar babu tabbas, suna cewa sai da Annabi Ibrahim ya rasu da shekara 6,200 kafin nan aka haifi Annabi Isa. Shekara 6,200 kafin ma haihuwar Annabi Isa alaihi salam. To daga zamanin Annabi Isa zuwa yau fa, wato kana iya kimanta tsakaninmu da Annabi Ibrahim ya kusan shekara 10,000. Allah ke ba da labari, wato shi Allah Tabaraka wa ta'ala yana nan a madakata, don haka yasa yake baka labarin mutanen da humul ladina abadul asnama, waɗanda sun bauta ma gunki, waɗanda sun yi kafurci ga Allah Tabaraka wa ta'ala, sun ƙi bin umarninsa. Waɗannan mutane Allah yake baka labarin su a cikin Alƙur'ani domin ya zamanto ishara gare ka, ka gane cewar babu tsira sai mutumin da ya bi Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu tsira sai ga wanda ya bi Allah. Wanda ya ƙi bin Allah to babu shakka yana cikin halaka. Me Annabi Ibrahim yake ce musu?
وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين.
Wa qala, Annabi Ibrahim ya ce, inna mattakhastum min dunillahi awthanan. Ai abin da yasa kuka riƙe gumaka kuka bar Allah, mawaddata bainakum, saboda soyayyar da ke tsakaninku ne, fil hayati duniya, a rayuwa ta duniya. Duk wanda kaga ya riƙe wani abun bauta, to wata soyayya ce ta duniya kawai. Annabi Ibrahim ya ce, amma summa yawmal qiyamati, idan an tashi a kiyama fa, yakfuru ba'dukum bi ba'din, ka sashi zai kafirce masashi, wa yal'anu ba'dukum ba'da, sashi kuma zai riƙa tsine masashi, wa ma'awakum an-nar, sannan makomar ku gaba ɗaya da ku da shugabannin wuta ne, wa malakum min nasirin, ba ku da wasu masu taimakon ku. To wannan ya nuna cewar duk mutumin da wata soyayya ta shiga tsakaninsa da wani, wannan soyayyar idan ba akan addinin Allah aka yi ta ba, To wallahi sai ta zama tsinuwa a ranar tashin kiyama. Don haka duk wata soyayya da ke tsakaninka da wani, ka tabbata ka gina ta akan tsoron Allah. Wannan ya zo cikin bayanin Ibn Qayyim Jauziya a littafinsa Ar-Risalatu Tabuzikiyya, wanda ake ce Mazadul Muhajir. Ya kawo misali da wannan aya, sai ya ɗauko Suratul Baqara aya ta 46. Suratul Baqara, Allah madaukake ya ce istabarra alladhina taba'u, istabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u, waɗanda aka bi za su barranta ga waɗanda suka bi su, wa ra'awul azaba, suke ganin azaba, wa taqatta'at bihimul asbab, dukkan sababi an riga an katse. Saboda in an tashi a lahira duk wani sababi Allah yana katse shi. Misali, sababi na haihuwa an katse, saboda haka ba ɗa in ya haɗu da uba babu wani bambanci. Saboda haka Allah ya ce ƙoƙari ma kake ka guje shi, don ko zai tuna ka cuce shi. Da ka hangi ɗanka sai ka ruga a guje, saboda wannan dangantaka na haihuwar Allah ya katse, ya katse nasaba. Sannan dangantaka na shugabanci an katse, saboda haka shugaba zai tashi da talaka ɗaya ne. Sannan dangantaka na malami da ɗalibi an katse, saboda duk za a tashi da ilimi bai ɗaya. Shine Allah ya ce taqatta'at bihimul asbab wa qala alladhina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Waɗanda suka yi biyayya biyayya na ɓata za su yi nadama a ranar tashin kiyama. Za su ce ina ma muna da dama mu ma da mun barranta ga waɗannan shugabanni namu. Allah Maɗaukaki ya ce kadhalika yurihimullahu a'malahum hasaratan alayhi. Haka dai Allah ya nuna musu ayyukansu abin nadama gare su. Sai ya ce wa ma hum bi kharijina minan nari, kuma dukkan su ba wanda zai fita daga wuta. Almatbu'una wattabi'una, almatbu'un kanu alal huda wa atba'uhum idda'u annahum ala tariqihim wa manahijihim. Wallahi Ibn al-Qayyim yayi magana mai ma'ana mai tasiri ta wajen fassaran waɗannan ayoyi da suka zo a Suratul Baqara. Wato Annabi Ibrahim yana cewa duk wata dangantaka Allah yana katse ta a kiyama, saboda haka wanda ya bauta ma gunki zai yi aikin banza, wannan soyayyar za ta ƙare. Sai Allah ya ce fa'amana lahu Lut.
فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم.
Fa'amana lahu Lut, Annabi Lut alaihi salam ya yi imani da Annabi Ibrahim. Abinda Alkur'ani ya karanta da mu, mutum ɗaya ne ya musulunta ga Annabi Ibrahim, mutum ɗaya sai matarsa, shikenan. Saboda ka zama irin wannan ƙasa bai dace ba. Wa qala, sai Allah ya ce inni muhajirun ila rabbi, ni mai ƙaura ne zuwa ga Allah mahaliccina, innahu huwal azizul Hakim, lalle Allah mabuwayi ne, Allah mai hikima ne. Wallahi an yi kangararru a da, a ce an tura annabi ya yi wa'azi mutum biyu sun bi shi, ƙasa guda. Shi yasa Annabi Ibrahim ya ce wannan ƙasar ba ta zama ba ce. A Suratu Safati aya ta 99 ya ce inni zahibun ila rabbi sayahdin, ni zan tafi ga Allah, Allah zai shiryar da ni. Fazzahabu a nan ya ce inni zahibun, kalmar azzahabu ma'anarta alhijira. Saboda haka Annabi Ibrahim sai ya yi hijira, ya bar ƙasar Iraki ya dawo ƙasar Sham, ya dawo ƙasar Sham, wanda Allah ya ba mu labarinsa a Suratul Anbiya aya ta 71, wa najjaynahu wa Lutan, saboda ai Annabi Lutu shi yayi imani da shi. Fa amana lahu Lutun, a wancan ayar fa ya ce wa najjaynahu wa Lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin. Sai Allah ya tseratar da Annabi Ibrahim da shi da Annabi Lut, sai suka bar wannan ƙasa da take Iraq, suka yi hijira suka dawo Filistin, ƙasa da Allah ya mata albarka. Kuma wannan birnin yana nan har yanzu, shi ake cewa Madinatu Ibrahimul Khalil. Madinatul Khalil, birnin yana nan. Kuma a nan Annabi Ibrahim ya rasu, a nan ‘ya'yansa da yawa suka rasu. Illa dai wanda ya zo cikin bayanin Ibn Kasir a littafin Albidayatu wan Nihaya a mujallar na farko shafi na 215, A galibin malaman tarihi kusan duk sun yi ijima'i akan a nan ne Annabi Ibrahim ya rasu. Birnin yana nan, yana yankin Filistin har yanzu, birnin Annabi Ibrahim alaihi salam. Me Allah ya maɗaukaki ya ce a gaba? Wa wahabna lahu.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوءة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Wa wahabna lahu Ishaq, Allah ya ce to sai muka mar kyautan ɗa, shine Annabi Ishaq. Wa Yaquba, muka ƙara mai da jika kuma annabin Allah. Yanzu kaga Annabi Ibrahim ya yi wa'azi, iyayensa ma ba su karɓi addinin ba, ‘yan uwansa ba su karɓi addinin ba, ya kai ga yin ƙaura daga shi sai matarsa sai Annabi Lut. Wannan ba asara ba ce ga Annabi Ibrahim, ba asara ba ce. Saboda haka sai Allah ya maye gurbin, maimakon iyayen da ya rasa sai Allah ya gyara mar ƙasa, sai Allah ya gyara mishi ƙasa, ya ba shi da annabin Allah, ya ba shi jika Yaqubu annabin Allah. Kuma Allah ya ce waje alna fi zurriyatihi nubuwata, a zuriyarsa muka sanya annabci gaba ɗaya tun bayan Annabi Nuhu alaihi salam. Saboda haka zuriyar Annabi Ibrahim ita ce take ta samar da manzannin Allah, kun ai annabawa kai, wal kitaba da littafi. Inda aka ji an ce an saukar da littafi, waye aka ba? Zaka samu jikan Annabi Ibrahim ne. Wa atainahu ajrahu fid dunya, mun bashi ladansa a duniya, wa innahu fil akhirati lamina salihin. Sannan kuma shi Annabi Ibrahim a lahira yana cikin mutanen ƙwarai. In ka dubi Suratul Hadid aya ta 27, nan Allah ce wa laqad arsalna Nuhan wa Ibrahim waja'alna fi zurriyyatihim an-nubuwa wal kitaba. Zuriyar mutum biyu ɗin nan, Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, su ne a duniya. Ko dai duk inda kaga ɗan adam zuriyar Annabi Nuhu ne, ko idan ana maganar manzannin Allah dukkansu zuriyar Annabi Ibrahim ne, hatta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine Allah ya ce fa minhum muhtadin wa kasirun minhum fasiqun. Zuriyar Annabi Ibrahim din an samu shiryayyu, an samu kuma fasikai. A Suratu Ibrahim, a Suratu Maryam aya ta 49 zuwa 50, Allah ya ce falamma i'tazalahum wa ma ya'buduna min dunillah. Tunda har Annabi Ibrahim ya iya ƙaurace musu, saboda haka in kana zama da mutanen banza, kayi kayi su gane addini sun ƙi, ka bar wannan gurin, ka ƙaurace musu. Abinda Annabi Ibrahim ya yi kenan, sai Allah ya saka mishi. Falamma i'tazalahum wa ma ya'buduna min dunillah, tunda har Annabi Ibrahim ya iya ƙaurace musu da abin da suke bauta ma wanda ba Allah ba, wahabna.